الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 26 ga watan Shawwal, shekara ta 1440 ko hijira nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine ya dace da 29 ga watan 6 shekara ta 2019 a lissafin Turawa. Muna darasi na nawa ne? Na'am? Darasi na 30 da nawa? Darasi na 34 a cikin wannan littafi namu mai albarka, littafin Alkaba'ir na Imamu Zahabi, Allah ya masa rahama, wanda yau za mu tashi ne akan kabira ko babban zunubi na wato 26, alkabiratu sadisatu wal ishirun, wanda shine az-zulmu, babban zunubi a cikin zunuban da malami ya kawo a cikin littafinsa, zunubi na 26 waɗanda suke masu halakarwa ne. Allah ka kiyaye mu. Malam ya ce az-zulm aklu amwalin nas wa akhdhuha zulman, wa zulmu an-nas bid-darbi wash-shatmi wat-ta'addi wal-istitalati ala ad-du'afa. Qala Allah ta'ala: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقال الله تعالى: وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. وقال الله تعالى: إنما السبيل على الذين يظلمون الناس. أصل آية: وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل إنما السبيل على الذين يظلمون الناس بغير الحق ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر وغفر إن ذلك من عزم الأمور. وقال صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته. ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. وقال صلى الله عليه وسلم: من كانت عنده مظلمة لأخيه من إرض أو شيء فليتحلله اليوم من قبل أن لا يكون دينار ولا درهم. إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته، فإن لم يكن له حسنات أخذ من سيئات صاحبه فحمل عليه. وقال صلى الله عليه وسلم عن ربه تبارك وتعالى أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Malam ya buɗe wannan wato babi na babban zunubi na 26 a cikin littafin sana Alkaba'ir da zalunci. Kalmar zalunci shine ka sanya abu ba a inda ya dace da shi ba. Kawai ma'ana mafi sauƙi da zaka huta idan an ce zalunci, ka sanya abu ba inda ya dace ba. Wannan a lugha ta Larabci ke, a lugha ta Larabci, wad'u shay fi ghairi mahallihi ko mawdi'ihi. Adalci kuma kishiyar zalunci, ka ajiye abu a inda ya dace ka ajiye shi. To amma ma'anarsa ta shari'a tana da faɗi, wanda shine za mu zo mu tattauna a kai. Malam ya yi mana bayani ko fashin baƙi na ma'anar zalunci a cikin maganganun da ya kawo. Aklu amwalin nas, Allah ka kiyaye mu. Sai ya fara da shi saboda haɗarinsa kuma da muhimmancin a fahimce shi lokacin da ake magana akan zalunci. To a tuna cewa duk wanda ya ci dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba, to wannan azzalimi ne na farko. Karɓan dukiyar da zalunci, yanzu zan iya karɓan dukiyarka ta zakka ce ka ƙi ka bayar, sai aka karɓa da ƙarfi, wannan ba zalunci ba ne. Amma a karɓa ta hanyar ta'addanci, haka kurin ka daki mutum zalunci ne, ka zagi mutum zalunci ne, ka ci mutuncin mutum zalunci ne, ƙuntatawa talakawa masu rauni, a jefa su cikin ƙunci, ko gaya musu magana ta ɓatanci, shi ma wannan zalunci. Riƙe hakkin wani, a riƙe hakkin wani, a yi amfani da shi ba da izininsa ba, wannan zalunci ne. So Allah ya yi bayani wato akan illolin zalunci da yawa. Ina dubawa a cikin Alƙur'ani tsakanin ayar da ta fito ta yi magana akan zalunci ƙarara da wacce ta yi magana akan zalunci a fakaice da wanda ta yi magana akan zalunci a ma'ana, wallahi ta kai aya kusan 200. Allah ya ta maimaitawa. Da a ce da lokaci duk sai mu kawo ayoyin, amma ni abin da ya ban tsoro shine na ce tab, lalle wannan yana nuna cewa Allah ta'ala ya himmatu da bayani akan mutane su gane ma'anar zalunci, don yana daga cikin abin da yake halakar da mutane. Wannan ayoyi ne na Alkur'ani, banda hadisai waɗanda suke ɗaruruka wanda malamai suka yi bayani, Allah musu rahama. Shi zaluncin nan kashi-kashi ne. Malamai sun ce zalunci ya kasu kashi uku, wanda yana da kyau mu gane kafin mu ci gaba da maganar da Imam Zahabi, Allah ya masa rahama, ya kawo. Akwai zalunci tsakanin mutum da Allah. Wannan azzulmu ne bainal insani wa bainal Allah, tsakaninka da Allah. Kamar kafirci zalunci ne, kamar shirka zalunci ne, kamar munafurci zalunci ne. Alkufru wa shirku wa nifaqu, wannan zalunci ne tsakanin bawa da ubangijinsa. Ka ajiye wani abu ba inda ya kamata ka ajiye shi ba. Shine duka waɗannan ayoyin Allah ya bayani a cikin Suratul Luqman: inna shirka La zulmun azim. Inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka babban zalunci ne. Kuma shine Allah yake cewa ala la'natullahi ala zalimin. Daidai yake da ala la'natullahi ala munafiqin, ala la'natullahi ala mushrikin, ala la'natullahi ala kafirin. Wannan az-zulmu bainal abdi wa bain rabbih. Ku riƙe, ashirku zulmun, al-kufru zulmun, an-nifaqu zulmun. Shine Allah musu kuɗin goro ya ce la'anatullahi ala zalimin. Ko can kuma inda ya zo cikin suratul Luqman, inna shirka la zulmun azim. Zalunci na biyu shine zalunci tsakanin mutum da mutane, zalunci tsakaninka da ɗan uwanka mutum. Shine can Allah ya faɗa ayar da muka faɗa, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Wanda ya zalunci ɗan uwansa, ya masa mummunan abu, to sakayyin a irin wannan abu. Wanda ya fasa kan wani, to a fasa kansa kamar yadda ya fasa kan wani. Wanda ya karya wani, to shi ma a karya shi, a ɓalla shi iya daidai yadda ya ɓalla wani. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Wannan zalunci tsakaninka da ɗan uwanka, an ce in an rama ba a yi laifi ba. Sai wani ya zo ya same ka kana zaune, ya ɗebe ka da mari, ya faske ka da mari, ya kwankwatse ka da mari, ya zalunce ka. A shari'a in ka ga dama ka ɗaga hannunka ka kwashe shi da mari, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Baka saba wa Allah ba. Ya maka mummuna, ka masa mummuna. Ya baka biyar. Akwai motoci masu tsada fa, fentin su sai an aika ake, wallahi ba a samun su a kwakwaci ko a ƙofar ruwa. Ya fito ya duba, ya duba, ya ga dan adaidaita sahun nan yana zaune a cikin adaidaita sahunsa shi da fasinja, bai fito ba, yana jiran hukunci. Ya zo ya ba da haƙuri, bai bayar ba. Kaga da ya fito daga motarsa ya kaikaita, ya kaikaita, ya samu wani katako, sai ya samu gaban adaidaita sahu gilas din, sai ya rabce shi, sai ya zubar da gilas din. Sai ya ce abokin tafiyarsa, zo mutum. Ya yi ki a motarsa, ƙiƙi, ya buga ita. Ya aka yi? Ce wallahi ramuwa ne, saboda kawai babu wani bayanin da zai iya min na gamsu. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun. Ba ba cewa ne ku yi ba, bayani nake muku. Wanda ya ga an masa abu ba zai iya haƙuri ba ya rama, bai saba wa Allah ba. Amma a cikin ayar Allah ya ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Amma wanda ya afuwa ya gyara, to ladansa yana wajen Allah. Kaji sai aka ce ladansa yana wajen Allah. Yanzu wancan da ya haƙuri, ladansa yana wajen wa? To amma sai Allah ya ce innahu la yuhibbu zalimin. Shi Allah baya son azzalumai. Sakon kenan, Allah baya son azzalumai. Wannan kenan. Kuma shine Allah ya ce innamas sabilu alal ladina yazlimuna an-nasa, a cikin dai ayar suratul shura din, innamas sabilu alal ladina yazlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqq. Zalunci na uku, mutum ya zalunci kansa da kansa. Mutum ya zalunci kansa da kansa shine can inda Allah yake faɗa cikin suratul Fatir, faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun. Da kuma a inda yake faɗa ya ce, da yake magana akan zalamtu nafsi, ya Allah na zalunci kaina. Kenan ashe mutum yana iya zaluntan kansa. Kamar ya ka zalunci kanka lokacin da ka ɗauki kanka ka ɗora kanka akan sabon Allah, ka zalunci kanka, dan ko Allah sai ya ƙona wannan gangan jikin nan. Lokacin da kai sakaci, kai ta cin haram, ka zalunci kanka, dan ko za ka kai kanka da kanka, ka miƙe da ƙafarka, A yi maka hisabi ran tashi alkiyama, a sa ka a wuta, a ƙone ka, ka zalunci kanka. Duka waɗannan abubuwa in kun haɗe su gaba ɗaya zaluntar kai ne ai. Duka zaluncin guda uku zaluntar kai ne. To shi Allah zaka zalunce shi ne? In ka zalunce shi ma dai sakamakon zai dawo kanka ne. Ina fata ana fahimta. So kada mu zalunci kawukanmu, mu yi ƙoƙari mu bi Allah, mu hutar da kanmu, mu zauna lafiya. Allah maɗaukin sarki, kamar yadda Imamu Zahabi, Allah ya masa rahama, yi bayani, ya kawo wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani mai girma. Suratu Ibrahim ne, aya ta 43, 42 zuwa 45. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kada ka tsammanci, kada ka zaci Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafala, ya rabkana dangane da barin abin da azzalumai suke aikatawa. Anan ana nuna maka cewa in kana yin zalunci, kada ka taɓa tsammanin fa Allah bai san abin da azzalumai suke yi ba. Allah fa ba bacci yake yi ba, Allah fa ba a rabkane yake ba, Allah fa a farke yake. Ya ku yan uwana, wallahi ko kaza ce ka zalunce ta, ya kamata ka ji zafi a ranka ka zalunci dabba, ballantana mutum. Ina waɗanda suka mayar da zaluntar ɗan adam da shi suke rayuwa. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah yana jinkirta musu ne zuwa ga ranar tashi alkiyama, ranar da Allah zai kafar da idanuwan mutane, ranar da saboda bala'i da tashin hankali, ya Allah ka rufa mana asiri a wannan rana. Malam, ido kada ido ma bala'i ne, ka motsa idan ka kalli wani guri, wallahi tashin hankali ne malam. Ka lura ko a nan duniya ne, wani azzalimi watakila zai halaka ka, zai kashe ka, ya ce tsaya, in na ga kayi motsi sai na harbe ka yanzu yanzu. Nutsuwa za ka yi, ka kafe idan ka haka, ka juya haka kalli guri ma ba za kalla ba. Wannan ɗan adam ne fa, ɗan uwanka, ba wani abu ya ce ba zai raba ka da ranka ne da kake so, wanda in ka tafi shi ma zai biyo ka dole. To ranar tashin alkiyama, muti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Allah yana mana bayanin yawmin tashkhasu fihi al-absar din. Azzalimai, ana magana ne akan azzalimai. Zaka tarar da su muhti'in, sun kafe idanuwansu, mudimin nazar, suna kallon wuri ɗaya, shine muhti'in, ko kuma muhti'ina musri'in, zaka gansu a gigice, a gaggauce, kamar ka ga mutum yana cikin gaggawa. To haka sifan ɗan tashin alƙiyama kenan. A gaggau, malam lafiya, ina zaka je haka? In ka ga mutum a kiyama, to a gaggauce za gan shi. Muhti'in muqni'i ru'usihim, a wannan lokaci sun daga kawukansu. Muqni'i ru'usihim, sun daga kai. A larabci a nan ayar abin da ake nufi al-muqni'u alladhi yarfa'u ra'sahu, duk wanda ya daga kansa bai kifa kai haka ba, ya daga kansa yana kallon abin da ke gabansa, sai a ce aqna ra'sahu. Kaga haka? To shine muqni'i ru'usi, ka daga kanka kana kallon abin da ke gabanka, kuma idan yana kafe, yana tsaye, baya motsawa. Shine ya ce la yartaddu ilaihim tarfuhum. Tarf, idan baya dagawa, baya kyaftawa, min shiddatin nazari, saboda tsabar kallo.
Wallahi idan malam ko motsawa baya yi, a kafe, kai ka ce gawa ce a tsaye. Kun gane muqni'ina, muti'ina, muqni'i ru'usihim ko muti'in, sun kafe ganinsu, sun dawwama akan ganin abu guda ɗaya. Muqni'i ru'usihim, sun daga kawukansu suna kallon wuri guda, abin da ke gabansu. La yartaddu ilaihim tarfuhum, ganinsu wato baya dawowa. Ka gana ganan sai ne haka, irtadda tarafi kenan. Amma in ne haka na kafe ina kallon wuri guda, to wannan idan a tsaye kenan. To a kiyama ba a iya yin haka. Ka gana kalli kyamarar nan, a kiyama ba a iya yin haka. Shi sa annabi yake cewa kowa zai tashi tsirara, ba wando ba riga, kamar yadda tsohuwarsa ta haife shi. Nana Aisha take cewa, ya Rasulullahi, maza da mata? Sai annabi yake cewa, ya ke waye ma yake iya waiwaitar ya ga waye a gefensa na damansa ko na hagunsa, waye yake wannan? Malam, a tsaye kawai ake, a kafe. Wafidatuhum hawa, zukatan ba komai a cikinsu. Ka san me ake nufi da wafidatuhum hawa? Khaliya, empty zuciyar, af'ida. To ya aka ya zama empty? Malaman tafsiri suka cewa kharajat qulubuhum an sudurihim fasarat fi hanajirihim. Zuciyar za ta fita ranar tashin kiyama, saboda tashin hankalin kiyama, zuciyar za ta fita daga cikin ainihin ƙirjin mutum ta dawo makogoro. Daga ƙirjin mutum, saboda tashin hankali da bugun zuciyar, bugawan zai sa sai ta dawo makogoro a nan gurin. Shine Allah ya ce wa afidatuhum hawa, mazaunin inda zukatan suke ba komai. Kun san su waye waɗannan? Azzalimai. Duk wanda ya mutu da sunan azzalimi ne, yana cutar mutane, ko ya yi mulki, ko ya yi sarauta, ko ya riƙe wani matsayi, ko an ba shi hakkin mutane, ko wata dama. Wallahi tun daga shugaban ƙasa har zuwa headmaster na makaranta, wallahi akwai tambaya. In ina wannan bayanin, ka rinka tuno azzalimi, ka dinga tuno in kai azzalimi ne, kuma ka rinka tuno in akwai hakkin wasu a kanka, kuma ka rinka tuno idan rayuwarka kai ka gina ta ne akan me? Shiga hakkin wani. Wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azab. Sai kuma aka dawo sauran mutane. Ya kai Muhammadu, kai wa mutane gargaɗi sallallahu alaihi wasallam ranar da azaba za ta zo musu. Fa yaqulu alladhina zalamu, mushrikai sai su ce, rabbana akhirna ila ajalin qarib, ya Ubangiji ka jinkirta mana zuwa wani ajali na kusa, nujib da'awatak, za mu amsa kiranka. Ka ji fa, wai sun mutu fa. Bayan sun mutu an fatashe su a kiyama, sun ga bala'in da ke cikinta, cewa suke, ya Ubangiji ka jinkirta mana. Ma'ana wai Allah ya mai da su duniya, wannan duniyar ka dawo da mu, nujib da a wata ka za mu amsa kiranka, wa nattabi'ir rusula, kuma yanzu za mu zo mu bi annabawa. Allah zai ce, awalam takunu aqasamtum min qablu ma lakum min zawal, ba kun kasance ba kafin wannan lokacin kun yi ta rantsuwa a duniyar nan, kuka ce ai ku ba wanda zai kautar da ku daga nan duniyar. Malakum min zawal, ku ba za ku bar duniya ba. Ka san haka suke faɗa, suna cewa maganar lahira deceiving ɗinsu ake yi, maganar lahira yaudararsu ake yi, ba wani mutuwar da za su yi.
Awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum. Kuka zauna a wuraren zaman wanda suka zalunci kawukansu. Kaji zalunci ko? Suka zalunci kawukansu. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, kuma ya bayyana gare ku yanda muka aikata da su. Akwai wanda sun zalunci kawukansu, Allah ya halakar da su, sun zama tarihi. Kuka dawo kuka ci gaba da zama. Yanzu ku nan duniyar da kuka zauna a cikinta, ai wasu sun rayu an gama da su. Allah ya muku bayanin wanda suka yi zalunci ga irin yadda ya da su. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal, muka bubbuga muku misalai kuka gani. Wannan bai ishe ku wa'azi ba? Allah ya ce a ranar tashi alkiyama, wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Lalle waɗanda suke azzalumai, waɗanda suka yi zalunci, a kiyama ne za su san wace makoma za su juya. Sai an mutu. A nan ku yi abin da kuka dama, ku kashe wanda kuka dama, ku raya wanda kuka dama, ku ci kuɗin wanda kuka dama, ku danne wanda kuka dama, ku cuci wanda kuka dama. Malam, ana zalunci, malam, ana cuta. In aka baka labarin wasu abubuwa da ake yi a ƙasar nan na zalunci, ba za ka yi bacci ba. Amma wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Mutane suna rayuwa da jinin 'yan uwansu. Mutane suna rayuwa da hakkin 'yan uwansu. Yau rayuwar da ake yi, kowa so yake yi wani hakkin ɗan uwansa ya faɗa hannun shi ya cuce shi. Na sha buga muku misali. Masallaci za ka zo kana yin sallah, sallah ce ta kawo. Idan ka kuskura ka ajiye wannan wayar a sahunka inda kake, ka je ka jaddada alwala, ba mamaki ka dawo ka tarar babu. Na'am? Amma fa yan uwa ne. Ka je ce wallahi. Saboda me? Na'am, ba wai ba musulmi ba ne, musulmi ne, yana imani, yana son Allah, amma son zuciya sai ya rinjaye, sai ga bari ɗauki wannan abin in amfana da shi. Cuta. Wani haka zai goge bindigarsa da auduga, ya shafa mata mai, ya yanki dare ya fita fashi da makami, ya shiga gidan wasu ya kakkashe su, ya ɗebi kuɗinsu. Gobe a je a yi jana'iza, shi kuma yana kwance yana baccin safe ko yana baccin rana. Shi fa ya je ya yi fashi ya harbe shi, ya ɗebe kuɗin, ba abun da ya dame shi. Allah kai mana afuwa. Wani an ba shi mulki, shi ya zo ya ce dan Allah ku zaɓe ni, dan Allah ku zaɓe ni, ku jefa mu, ku jefa mu. Kwangilar farko da za a ba shi ta yi muku aiki, zai je ya rubuta, ya yi turanci, ya yi presenting, ya ce zai muku aiki, ya rantsuwa. Kafin a rantsar da kowane ma'aikaci sai ya rantse da abin da ya yarda da shi. Dan Bible ya rantse da Bible, dan Qur'ani ya rantse da Qur'ani. In Allah ya sa da aikin farko da zai karɓa, zai ce tukun a tura masa kuɗin a akawun ɗinsa, kuɗin kwalbatin ku. Kuɗin titin ku, kuɗin asibitin ku. Asibiti fa malam za a ba da kwangilar a gyara shi, a gina wasu wurare ward ward, a sayo gadaje, a sayo kwamfutoci, a sayo kayan scanning, a sayo kayan kaza, a yi wa likitoci gatan kayan aiki da za su iya duba marasa lafiya. Wallahi dan uwanka dan siyasa zai karɓi wannan aikin, sai ya je ya samu tsohon guri sai ya masa fenti, sai a ɗauki hotonsa sai a yi multiply, sai a rubuta suna a jikin tsohon abun a ce sabo ne.
Sauran kuɗin ya kunshe su a aljihunsa. Da shi suke gina gidaje, da su suke tafiya, ba sa fashin umra. Da wannan kuɗaɗen suke tafiya Ingila, Amerika. Ga yau kawai yawo yake a duniya da kuɗin wa? Yau ya tafi Ingila, yau ya tafi Dubai, ai ranka ya daɗe bayan nan ma, ai yanzu yana Amerika ma, daga nan ma Canada zai tafi. Duk ku tambaya, da kuɗin waye? Duk wannan kuɗin albashinsa ne yake yankan tiket ya je? Kuma me yake zuwa yi? Amma fa nan fa yayi ta bin ku, yana bin ku kwararo kwararo, rumfa rumfa, ku jefa masa. Mutane sun mai da cin hakkin yan uwansu halal. Kuma haka Allah yake jaraban su yi rayuwar su gama, Allah ya hana su ɗanɗanon jin daɗin rayuwar. Mu ne a ido muke ganin suna jin daɗi, amma wallahi ba sa jin daɗi. Wallahi suna kwanciya a cikin waɗannan manya-manyan gidajen, ba sa iya bacci sai sun yi wa kansu allura, saboda tension na bala'in siyasa ma ya ishe su. Wallahi matansu ba su da lokacinsu, matansu wallahi. Wani ya gaya mun, babban ɗan siyasa, sanata ne, ya ce malam, ya ce sai da na faɗi a siyasar nan na gane cewa lallai muna wahala. Ya ce wahala biyu ce, na gane da na wahala, kuma yanzu ma malam ina kasan na wahala. Ya ce da wayata ba zai taɓa yiwuwa ta minti 2 ba a kira ba, amma yanzu tun da na faɗi na sauka, aka zo aka sanar ban ci ba, na rantse da Allah sai na yi sati ba a kira ni ba, ko na zumunci ba. Ya ce a falo sai in ajiye wayata, in shiga in yi baccin ranar, in farka, in juya, in daɗa kewayawa, in duba ko zan ga miss call, babu, ba wanda zai kira, saboda you don't have any, doesn't have any benefit da za a yi amfani da shi, ba da relevance. Ya ce amma wallahi malam, da ni na san cewa matata sai ta yi da ƙyar ta same ni, da ƙyar. Ya ce wallahi tallahi malam, ba mu da lokacinsu. Ita ce gaskiyar magana. Amma fa ana ganin mu fes fes da riguna da waye, amma Allah ba mu da lokacinsu. Allahu akbar. Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin wa laman intasara ba'da dhulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Wanda ya nemi agaji bayan an zalunce shi, wannan ba laifi. An zalunce ka, karama ko ka nemi taimako, wannan babu laifi, kuma babu wani hukunci da za a ɗora maka cewa ka zalunci wani. Innama sabilu ala alladhina yadhlimuna an-nas wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqq. Kadai dai hanya tana ga waɗanda suke zaluntar mutane. Muna magana akan zaluntar mutane, kuma suna zalunci a bayan ƙasa ba tare da haƙƙi ba, wannan suna da azaba mai raɗaɗi. Amma walaman sabara wa ghafara, wanda ya haƙuri ya yafe ya kau da kai, to wannan yana cikin al'amura mai su girman gaske. Manzo Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, la yumli lizzalimi hatta idan akhadahu lam yuflit. Jama'a, sunnar Allah, Allah yana jinkiri wa azzalimi. Ku fahimci wannan hadisin. Allah yana jinkirta wa azzalimi, ya ƙyale shi ya ta zaluncinsa. Kaga mutum mugu yana cutar mutane, amma an ƙyale shi. Kai wani lokacin in ba ka yi imani sai ka ɗauka to ko a daidai yake. Amma duk ranar da Allah ya riƙe shi, to bai zai kuɓutar da shi ba. Kuma gashi nan muna gani a aikace a fili, malam, me ba sa yi? Gashi nan suna yi a aikace, su zalunce mu kuma ka gansu masha Allah, su suna ganin sun tsallake a nan duniya. Amma idan akhadahu lam yuflitu. Duk ranar da azalimi ya shiga hannun Allah, sai ka tausaya masa.
Abinda ake gudu mutuwa akan wannan ɗabi'a ta zalunci. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima. Kamar haka ne rikon Ubangijinka in ya riƙe alƙarya tana mai zalunci. Lalle inna akhdahu alimun shadid, kamun Ubangiji mai raɗaɗi ne kuma lalle mai ƙarfi ne. Kada a kai lokacin da Allah zai damƙe ka da hakkin wasu akan kamalan. Manzo Allah yana faɗa sallallahu alaihi wasallam, man kanat indahu mazlama li akhi, ga fashin bakin zaluncin, duk wanda yake da wani abu na zalunci na dan uwansa da ya zalunta, min irzihi, min irdin, na mutunci. Kaji malam, cin mutunci ma fa zalunci ne. Allah kai mana afuwa mana, astaghfirullah. Ka san yana iya faruwa ka ci mutuncin dan uwanka, mai haƙuri ne ya ƙyale ka, wani a gefe ya ce ka amma fa wani ya ci mutuncin wani yau. To wallahi malam yana bin ka bashi a kiyama. Mutunci ɗin nan da ake cewa mutunci, duk wanda ya kuskure ya ci mutuncin dan uwansa, to ba shi da bambanci da wanda ya ci dukiyar dan uwansa a wajen biyan bashi ran tashi alkiyama. Wallahi Allah, Allah ka ba mu haƙuri, Allah ka ba mu haƙuri. Ya Allah ka raba mu da shiga hakkin mutane. Shi yasa kullum in kana zaune da mutane kai ta neman afuwa a gare su. Wata ran fa annabi fa ya tashi fa, wallahi malam ya kwabe gadon bayan sa ya ce, ya jama'a, duk wanda ya san na taɓa zalunta sai ya zo fa yau ya rama, kafin a zo ranar da ba a biya da zinari ko azurfa, ranar kiyama. Idan har annabi da kansa zai ce duk wanda na shiga hakkinsa ya zo ya rama, saboda baya so a haɗu da shi ranar tashin kiyama a bin shi wani bashi. Ni kam da ni da kai wai yau wai ina za mu sa kanmu ne don Allah? Yanzu kana jin za ka iya jayayya da ɗan uwanka akan hakkin da yake banka? Shi sa wallahi ko mummunan overtaking kai wa mutum a hanya, a mota ko a mashin, ka girgita shi, ka tsorata shi, ka juya ka ɗaga mai hannu ka ce yi haƙuri, zai ji daɗi a ransa, ya san ka masa ba daidai ba, galiban kuma suna yin haƙurin. Amma wallahi wani idan kai masa baka ba shi haƙurin ba, zai ce Allah ya isa, wannan ya cuce ni, saboda ka tsoratar da shi. Wannan tafiyar da zai daga nan zuwa har inda zai je a tsorace yake, saboda ya ga haɗari, saboda mummunan overtaking da shigo masa da kai, ya taka mota ta wada gudu kawai, kai kuma ka danno ƙi da ƙyar ya tsaya, kai kuma ka wuce. Dala za ka tuno tsoron da ka sa shi? Kai kana ganin ka wuce ko? Yana nan a littafi, yana nan a littafi. Shawara ta gare ka shine, da ƙoƙari kai yo kwana ka dawo ka ce dan girman Allah kai mun afuwa, ka yafe mun. Balantana ka fasa masa danja ko ka masa illa, kana ganin ka wuce ka sha, baka sha ba, akwai gada a gabanka. Duk wani abu da ka sani na hakkin wani ne a kanka, kakka bari ku haɗu a kiyama ya bi ka bashi. Ni kam wannan al'amari yana bani tsoro ƙwarai da gaske wallahi. Wallahi daga cikin abin da yake tayar mun da hankali a rayuwata ko, wato sai nakan manta da wani abu da nake na ibada. Ina gaya muku ni ta kaina nake wallahi. Nakan manta da wani abu da nake na ibada, abin da yake damuna sai in ce yanzu yau in na tsaya gaban Allah, Allah zai tambaye ni hakkin mutane a kaina, wanda na sani da wanda ban sani, wai ina zani? Ban sani ba, wataƙila kai baka da shi, kai you accept. Duk wanda zai tafiya je daga nan zuwa wuri kaza, in ba sa ba sai ya bata wani.
Wani mazagin sa ma za ka yi, wallahi baka sani ba ko ka sani ba. Mutane nawa muke zaga ba san mun zage su ba? Nawa muke cin mutuncin su ba san ma mun ci mutuncin nasu ba, amma Allah ya sani. Shin muna da istighfari mai yawa da zai iya kubutar da mu daga wannan? Istighfari nawa kake yi kullum? Salati nawa kake kullum? Ya kai dan uwana, duk wanda ya san akwai wani abu na dan uwansa na mutunci ko wani abu, falyatahallalhu al-yawm, ya nemi ya warware fa, ya nemi ya biya yau. Yau ɗin nan, yau nake gaya maka, haka annabi ya faɗa, yau yau ba gobe ba. Allah min qabli alla yakuna dinarun wala dirham, kafin a zo ranar da babu dinari babu dirhami. Ka san wace rana ne? Alqiyama. Ba kuɗi a karam kalla. In a nan duniya ne an kai ka wajen 'yan sanda, za ka cire ka zare ka ɗan lale ka miƙa musu. A kiyama babu, babu dinari, ba dirhami, ba naira, ba euro, ba sefa, ba riyal, ba dala, ba naira, ba pound sterling, babu, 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 ba kadara, ba matsayi, ba san suwa ne. Ka san akwai waɗanda yanzu wani zai iya cewa a garin nan ne ba za a ci mutunci na ba, saboda ya san yana da hanyoyi, ya san wane, ya san wane ko. To a kiyama fa? Na'am, babu. Keke da keke, ka san ranar keke da keke? Yawmul qiyamati. Annabi ya ce in kana lahu amalun salihun ukhidha minhu biqadri mazlamati. Idan har yana da aiki na ƙwarai, to sai a ɗebi wannan aiki na ƙwarai biqadri, bisa gwargwadon zaluncin da yayi. Kamar ya sallarka ta dare, azuminka na sita Shawwal, salatin annabinka, istighfarinka da kai ta yi a masallaci kafin a tada sallar farilla, tuban da kai ta yi, sadaka da kai ta yi, ayyukan alherin da kai ta yi, malam su za a yi ta ɗiba ana ba wanda ka zalunta, ana ɗiba ana ba wanda ka zalunta, ana ɗiba ana ba wanda ka zalunta. Wai wannan kai ɗan gata ne ma ka je da ayyuka. Dan uwana goganka shi babu komai ma, shi kiyamul laili ma baya yi, bai santa ba, salatin annabin bai damu ba, ta tahiyya ce kawai yake yi, ta tahiyyar ma ba a nitse yake yin ta ba. An duba bai da komai, matsiyaci ne shi. Fa in lam yakul lahu hasanatun, idan bai da kyawawan ayyuka da za a ɗiba, kenan a nan ana so a nuna mana illar zalunci, ana biyan ladan zalunci ne da aikin alherinka. Ka duba yadda kake wahalan azumin nafila, ka duba yadda kake hana idan ka bacci da daddare, ka duba yadda kake ta karatun alkur'ani, ka duba yadda kake ta kaza, kake ta kaza, kake ta kaza. Wai a zo a wayi gari wannan ladan da ka tashi kana ganin da shi zaka shiga aljanna, a zo a yi ta kwashewa ana biyan wane. Saboda a nan duniya ka yi firi ka tsallake baka biya shi, wato can ka biya shi. Ilahi, ilahi ya Allah, Allah ka azurta mu da neman afuwar mutane kafin mu bar duniya. Ya Allah, idan za ka ɗauki ranmu ka yi mana jinkirin da za mu nemi ‘yan uwa su yafe mana. Ya Allah, ka yafe mana, ‘yan uwa ku yafe mana. Ya Allah, ka raba mu da mutuwa da hakkin ‘yan uwanmu, don kada wannan hakkoki su zamanto mana nauyin da za su sana mu shiga aljanna. Manzo Allah ke cewa sai a ɗebi wannan munanan ayyuka na shi ɗan uwanka da ka zalunce shi, sai a ɗebo zinansa a lafka ma, satarsa a lafka maka, cutar da ‘yan uwansa da yi, zaluncinsa shi ma da yi, a ɗebo laifinsa, ƙazantarsa za a ɗiba mala a ta loda maka. Sai ka wayi gari ga baka da lada, ga zunubi ya mamaye ka da naka da na wani. Wai an gane wannan hadisin? To wannan shine sakamakon zalunci. Yanzu na so ku lura da wani abu guda. Malam, mutum kansila kaɗai za a naɗa shi kansila, Amma Allah malam sai ga ya canja. Amma ku tambayi nawa ne albashinsa, nawa ne allowance ɗinsa, nawa yake earning duk wata. Wannan hada-hadar kuɗi da yake yi da facaka da hawa motoci da kaza da kaza da kaza da yake yi, daga ina? Ofishi ne na gwamnati za a ba wa mutum, duka duka albashinsa kaza ne, amma ka zo ka ga manyan harkar manyan kuɗi da yake yi, ina yake samun kuɗi? Ba a tambaya ko? Shiru ake yi. A lokacin ana rububin in ya nemi ya a bashi, saboda yana hawa mota mai kyau, yana gina gidaje, yana kecire ni, yana saka suturar da ya ga dama, ba irin ta mutane ba, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Sata yanzu a ƙasar nan fa ana nuna mana fa akwai wanda aka kama fa saboda tsabar sata har a gidan kashi ma tara kuɗi yake. Haka ne? A gidan kashi, soak away, ana tara kuɗi. To idan nasa ne halak malak, me na kai shi gidan kashi? Na? Haka suke rayuwa da jinin 'yan uwansu, ba sa jin a ransu cewa Allah zai tambaye su. Manzo Allah ya ce Ubangiji ya faɗa, ya ku bayina, na haramta zalunci akan kaina kuma na sanya shi tsakanin kuma haramun ne, fala tazalamu, ku daina yin zalunci. Hadisin Muslim da Tirmidhi, Ibn Majah. Inda Allah da ya halicce mu da kansa ya ce kada ya mai zalunci, ya haramta wa kansa da kansa fa, shi in yayi fa halal ne, adalci ne in yayi, amma ya ce ba zai yi ba, ya ce kar ku yi. Dan a nuna maka adalci, adalci da zai faru a kiyama. Manzo Allah yake cewa wallahi tsakanin dabbobi, dabba da dabba, wata in ta tunkuyi wata, wallahi sai an rama. Ragon gidanka in ya daki tinkiyar gidanka, wallahi a kiyama za a rama, sai an hada su an rama. Akwai matsiyata. Manzo Allah ya bayanin matsiyata za a gansu a kiyama, ga sunan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, atadruna manil muflis? Ko kun san waye matsiyaci? Qalu ya rasulullahi, al muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Wanda bai da kuɗi, bai da kaya. Ni da kai fassara da muke kenan, an ce matsiyaci bai da kuɗi, bai da komai, ba abin da ya mallaka, shine matsiyaci. Ko zagin ka aka gafara matsiyacin banza kai da baka da komai. Abin da muka ɗauka matsiyaci wanda bai da komai. Manzo Allah ce innal muflisa man min ummati, matsiyaci a cikin al'ummata ba irin wanda kuka fassara ba ne. Man yati yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa siyamin wa Hajj, wanda zai zo a kiyama yayi sallar ba bai yi ba, yayi azumin ba bai yi ba, yayi hajjin ba bai yi ba. Wa yati wa qad shatama hadha wa akhadha mala hadha, amma matsalar zai zo ran tashin kiyama ya zagi wancan, ya ci dukiyar wannan, ya karɓi dukiyar wannan. Wa nabasha an irdi hadha, ya tone mutuncin wani, ya ci mutuncin wani kenan. Ina masu cin mutunci? Malam, a rediyo mutum zai tashi ya wanke ka tas, ya gama zage ka, an saya masa airtime saboda ya iya rashin mutunci, ya yanka maka sharrin da sai kayi wajen wata 6 baka wanke kanka ba. An mai da abin. Akwai wanda sun kware, suna da baki kamar reza wajen cin mutuncin mutum. In ana ci mutuncin wani, su ake ba su kuɗi. To alama ne na 'yan wuta, in ji Annabi a wani hadisi, masu magana wanda suna amfani da jarin harshensu wajen faɗan ƙarya da kumbura baki da cin mutuncin wasu, alama ta 'yan wuta ne. As-sarsaruna al-mutashaddiquna mutafaddiqun, haka ne mai faɗa. Wa daraba hadha, ya daki wani, wa safaka dama hadha, ya zubar da jinin wani, ko ya sa an zubar da jinin wani. Yau idan ba a son ka a ƙasar nan, sai a tura a kashe ka, ko a tura a sare ka, ko a tura a tsare hanya a illatar da kai. Kai yau ta kama ga kawai ko jayayya kuke da wani, yanzu yanzu nan zai iya fasa kwalbar Coca Cola da ke kusa da shi ya A cikin ka ya hallakar da kai, ba wani abun da zai faru. Ka taba ganin wani ya kashe wani an fito da shi an harbe shi an kashe shi? Ba sa yi, saboda hukuncin arna su. Duk wanda ka bari ya kashe ka fa ya kashe ka, kuma ba za a kashe shi ba. Ƙarya ce kawai, turanci ne na iska za a yi ta yi. Za a sa shi a kurkuku ne shekara ɗaya biyu an manta sai a sako shi kawai. Ba ga sunan muna gani ba sun kashe mutane suna yawo kuma. Haka hukuncin yake. Allah ne hukunci aka ƙi abi. Allah ne ya ce in wani ya kashe wani a kashe shi, da sai a samu sanity na jinin mutane. Amma tunda ya san in ya kashe ba a yi, shi kenan. Jiya wani ya bugo mun waya yake gaya mun, ya kuma min text yake cewa ya kamata mu malam a daina bayani akan wai wance ta kashe mijinta, wani yayi kaza yayi kaza. Ce wallahi talla abin da ke faruwa yanzu mata fa suna ta kashe mazajen su. Nace za su yi ta kashewa tunda babu ba a ramawa. Eh, ba a rama, tana da yan neman yancin ta ma, za ta yi kisan ma a ɗaukan mata lauyoyi. Eh, sai ta kashe a ɗaukan. Mata nawa suka kashe mazajen su? Nawa aka kashe? Nawa? Suna nan har fati ma suke yi ma sun yi firi, su fito su yi fati, wallahi tallahi a ɗauka a nuna. Da a nuna ta kashe mijinta, ga shi yana can lahira yana fama, ko dukansa ake koya dai Allahu alam. Kakka bari a kashe ka. Yawa, in dai in za ka iya guduwa wallahi ka gudu, ka gudu, ka gudu. In dai a ƙasar nan. Fa yu'khadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, ko fa ya'khudhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Idan an zo raban kawai shine a ta raba aikin alherinsa, a ɗebo aikin ladansa a ba wancan da ya zalunta, a ɗebo aikin ladansa a ba wannan. Fa in faniyat hasanatu qabla an yanqadi ma alai, idan kyawawan ayyukansa sun kare kafin ya gama biyan abin da yake kansa, ukhidha min khatayahum, sai a ɗebo zunubansu, faturiha alaihi, sai a loda masa, a zuba masa wannan zunubi na yan uwansa da ya zalunta. Thumma turiha fin nar, sannan shi kuma a jefa shi a cikin wutar jahannama. Imam Zahabi ya ce wa hadhihi al-ahadith kulluha fi sihah, duk wannan hadisan suna cikin littafai ingantattu. Yace ya gabata hadisin da muka karanta, inna rijalan yatakhawwaduna fi malillah bi ghairi haqq, wasu mazaje suna kutsawa cikin dukiyar Allah ba tare da haƙƙi ba, zalunci kenan. Falahumun naru yawmal qiyama, suna da wuta ranar tashi alqiyama. Hadisin shi ma ya gabata. Wa qad taqaddama qawluhu li Mu'adh hina ba'athahu ila al-Yaman, ya gabata abin da annabi ya faɗa wa Mu'adh dan Jabal lokacin da ya aike shi Yaman, wattaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, fa innahu laysa bainahu wa bainallahi hijab. In dai an zalunci wani, wato tsakanin addu'arsa da Allah babu hijabi, ba shamaki. Shi yasa ya zo a hadisi, duk wanda aka zalunce shi ya ce Allah ya isa, to wannan directly take wucewa malam, ba shamaki, ba a tsare ta. Wa fi sahihi man zalama qaida shibrin min al-ard, wanda ya zalunci daidai da taki ɗaya na ƙasa, taki ɗaya, taki ɗaya na ƙasa, tawwaqahu min sabi aradina yawm al-qiyama, wallahi sai an ɗora masa dakon wannan ƙasar. Taki ɗaya wannan fa, a iya nan taki ɗaya ka ci takin gona ko fili, to wallahi sai an tattaro wannan ƙasar sama ta ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, iya zurfinta, iya wannan ƙasar sai an loda ma a gadon bayan karan tashi alƙiyama. Allah ka raba mu da zalunci. Bayani yana da yawa, dole sai wani wata mu ƙarasa insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya fi mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.